17. Dr. Aliyu sunan shi, yana da kirki matuƙa. Baka ga yadda ya ta hidima da ni a asibiti ba. Sannan ya zo nan ya ba mu kuɗi duk sanadin Asiya, cewar Mama. Dum dum ƙirjin Faltum ya ba da sauti. Ido kawai ta zuba wa Mama, wacce take wa Khalifa bayani akan alkhairin Dr. Aliyu gare su. Sannan ta ɗora da yi mai faɗa sosai akan abin da ya yi tare da shaida mai gobe za su wuce Borno. Tsalle Khalifa ya daka, ai wallahi daman Mama ko baki ce ba ni na gama zaman Gombe. Gwara na koma mahaifar iyayena, haba ina amfanin zaman nan garin, ya faɗa yana dariya. Ita ma Mama dariyar take sannan ta haɗa rai. To dai ka nutsu don Allah Khalifa, ka daina wannan shashancin, Allah ya shirya min kai. Amin Mama, wallahi na samu kasuwa wajen Baba Hassan ba ni ba ɗaukar na wani. Sosai Mama ke mai nasiha mai ratsa jiki, wacce ta sa jikinsa ya yi sanyi. Kafin su kaure da hira, wacce Faltum ba ta bare har maman haushi take bata. Yadda ta ɗauki cewar wai likita don Asiya yake musu komi, ana magariba ta miƙe ta yo alwala ta yi uwar ɗaki. A nan ta yi sallah ta yi azkar ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Mama ce ta shigo ɗakin, za mu fita shagunan bakin titi mu yo 'yar sayayya, na ga yau ke kam kamar baki jin daɗi. Za mu taho da abin da za mu ci. Ɗaga mata kai ta yi sabida bakinta ya yi nauyi, tana jin Mama da Asiya da Khalifa suka fita. Toshe bakinta ta yi da tafin hannunta tana rizgar kuka. A daddafe ya yi sallar magariba jin ƙirjin shi yake kamar zai tsage. Babu abin da yake sai hucin zafin zazzaɓi. Ga magani a ɗakin amma taurin kai ya hana shi ya sha magani. Yana zaune aka kira sallar isha'i ya tashi ya kana ya ɗora nafila. Wajen ƙarfe 8 ya tashi da ƙyar ya duba wajen kayan shi ya ɗauki jallabiya milk colour ya sauya a jikin shi. Key ya ɗauka ya fita. Ƙasa ya sauka, duk ilahirin su Mamsi na saman dining suna dinner. Bai ko dubi ɓangaren su ba ya sa kai zai fita. Bro sai ina, cewar Ruƙayya da ke can nesa da su Mamsi zaune tana danna system ɗinta. Zan je anguwa na dawo. Ya ba ta amsa a taƙaice. Are you okay kuwa? Ta faɗa tana duban shi. Ban jin daɗi ne. Zuwan Mamsi wajen ya sa bai tsaya sauraron sauran maganar Ruƙayya ba ya bar falon ya fita. Ko kaɗan bai son kallon matar, ya tsane ta. Wani murmushi Mamsi ta sauke tare da juyawa ta koma mazauninta. Da ƙyar ya shiga mota yana jin idan bai ga Faltun yau ba komi na iya faruwa da shi. Cikin rashin kuzari yake driving har Allah ya kai shi layin nasu. Daga can wajen duhu ya yi parking inda ba jama'a sosai. Ya jima kafin ya samu ɗan aike ya ce ya shiga can gidan ya kira mai Fatima. Lokacin da yaron ya shiga gidan Faltum tana sallah tana ji yana sallama amma matan gidan babu wanda ya tanka mai. Jin an ce ita ake kira. Cike da mamaki ta gyara hijab ɗinta sannan ta zura takalmi ta fita. Ko kaɗan ba ta ga kowa ba, sai da ta zo za ta koma gida ta hango farar mota fake a can gefe. Zuciyarta ce ke azalzalarta a kan ta je ta ga ko waye. Jikinta sanyi ƙalau ta ƙarasa bakin motar. Tashin farko ta shaida ƙamshin turaren shi. Ba zai iya tsayuwa ba, hakan ya sa ya koma mota ya zauna. Bayan ya samu ɗan aike. Ganin ta fi minti 5 a tsaye bai fito ba ya sa ta yanke hukuncin zagayawa ɗayan farin. Ta buɗe murfin motar ta shiga ba tare da ta rufe ba. Ƙamshi da wani sanyi ne suka cika mata hancinta. Lumshe idanuwanta ta yi tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. A kasalance ya ɗago yana duban ta ta hasken farin watan da ya haska cikin motar. Sannan ya mayar da kanshi ya kwantar. Zan fa koma, na ga kamar da bebe nake tare. Daga kwancen da yake ya wani janyo ta ta faɗo mai saman ƙirjin shi. Ya rufe ta da faffaɗan hannun shi. Hucin numfashinsa mai zafi ne ke saukar mata a saman kunnenta. Zamewa ta yi da sauri ta tashi jin jikinsa zafi rau kamar gaushin wuta. Ba ka da lafiya ne, mai ke damunka? Ta faɗa bayan ta tashi zaune muryar tana karkarwa. Lumshe idanuwan shi ya kana ya ware su a kanta. Tashi ya da ƙyar ya rankwafo ya janyo ƙofar side ɗinta. Hannunta ya kamo ya ɗora a saitin zuciyarsa. Pat pat take dokawa. Ga wani irin zafi. Da sauri Faltum ta ɗauke hannunta. Ke ce kike damuna, mai kike so ne miki ki so ni baby? Ya faɗa tare da zamewa ya kwanta a saman cinyarta yana sakin ajiyar zuciya. Zamewa ta ta ture shi cikin kuka.
Ni ba zan so ka ba, don Allah ka bar ni. Ta faɗa tana curewa waje ɗaya tana sakin kuka. Jin zuciyar shi ya yi tana wani irin tafasa. Inda yana da hali da ya cire soyayyar yarinyar nan a ranshi ko ya huta. Abin takaici yarinya ƙarama tana gasa shi. Ba za ki tausaya wa halin da nake ciki ba, ba ki da imani ne? Ba ni da mahaifiya, ni maraya ne, a gurinki nake jin zan samu sassaucin halin kaɗaicin da nake ciki. Don Allah Fatima, ki taimaka min ki amshi soyayyata. Ko mai kike so na miki alƙawarin zan yi miki. Ya faɗa yana mai janyo ta jikinsa yana jin wata wutar soyayyar tana ƙara huda sassan jikinsa. Fatar kunnenta ya kamo ya saka a bakinsa yana tsotsa. Liftai tana amsar saƙonninsa masu kashe jiki. Jarababbe, wato yana ciwon ma ba zai rabu da ita ba. Oh, ni dai na gaji da jin wannan abu. Wai ya za a yi bai aure ba ana irin wannan abun? To in an yi auren ya sunan auren? Wallahi ni wannan dai gaskiya sai a hankali. Allah dai ya kyauta. Sai da ta ga abin nasa na neman wuce gona da iri, wato ya fara ƙoƙarin kai mata hannu ƙirjinta. Ya sa ta ture shi ta tofa mai yawun bakinta tana ja da baya. Ka rabu da ni Aliyu, ban son ka, ban son irin abin da kake mun. So kake ka lalata ni ko kai maye ne? Ta faɗa da ƙarfin gaske. Kansa ya sunkuyar a ƙasa yana da na sanin raɓarta da ya yi. Kafin ya ɗago ya zuba mata idanuwansa duka. Ba kya so na. Tabbas ni mutum ne mai son a so ni domin na taso a cikin so. Amma har na sadda kaina gabanki ina roƙonki a kan ki so ni kiki. Idan ma laifi ne miki na baki haƙuri amma duk kin ƙi. Da kyau, ko ma miye zuciyata ce ta ja min. Amma wallahi tallahi yadda na ji ke ma sai kin ji. Muguwa marar tausayi marar imani. Ki je Allah sai ya saka min akan soyayyarki. Ya buɗe motar da ƙarfi ya fita yana tangaɗin zazzaɓi ya zagayo ɓarin ta ya wani watso ta waje cikin fushi ta miƙe. Na tsane ka ehe na faɗa, haba jaraba mai na haɗa da kai ka takura min ka shigar min rayuwa. Matso ta yayi ya murɗe mata bakinta har sai da ta sa ƙara. Tsare ta yayi da jan idanuwan shi. Na fi ki zama jan wuya a taurin kai, haka na fi ki zama mai turjiya akan abin da na sa gabana. Har da kike ikirarin zan lalata ki, mai kike da shi da zan lalata ki? Ba da ban so ba wallahi kin min kaɗan a gadona. Ni ba sha'awa ce ta kawo ni wajenki ba, aure ne ya kawo ni. Idan sha'awar ki ce ta kawo ni da tuni an wuce wajen. Domin ba ki da gatan da za ki ja da ni. Ƙarewar shiga rayuwarki da ne kuma ni ina jin na fi ubanki domin abin da nake miki ubanki ba zai miki ba. Sha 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 wawuya kawai, kuma ki je Allah ya isa na muguwa azzaluma marar tausayi. Ya faɗa a zuciye da sauri kuma ya faɗa motar shi ya ja ya buɗe ta da ƙura. Yana ji ya ƙara minti guda a wajen tabbas zai iya filla-filla da naman jikinta. Don yana jin zai iya kassara mata rayuwa yacce yake jin zuciyarsa. Zubewa ta yi a wajen tana rusa kuka kamar an ce mata mama ta mutu. Shi kenan na rasa masoyina. Gudu yake shararawa a babban titin garin Gombe sai ka rantse titin na ubansa ne. Sabida gudun da yake haka ya ta buga wa mutane mota. Kafin ya kai General Hospital ya sha mugun buguwa a motar shi. Cikin wani irin yanayi ya faɗa cikin asibitin, fakin ya kai tsaye ofis ɗin Fahad ya nufa. Ko kashe motar bai yi ba. Fahad baya ofis. Wayar shi ma tana zube a saman tebur. Waje ya fita ya kira wata kilina ya umarce ta akan ta kira mai Fahad. Kana shi ya koma cikin ofis yana sintiri hannun shi goye a bayan shi. Lokacin da wannan kilina ɗin ta je wajen Fahad yana duba wata marar lafiya. Sai da ya kammala sannan ya nufo ofis nashi, wanda ya tarar da AK yana faman sintiri a ciki. Cikin sauri Fahad ya ƙaraso gaban shi ya saka hannu ya dafo shi. Bros, yaya aka yi na ganka a wannan halin, Allah ya sa dai lafiya. Cikin wani irin yanayi na tausayi AK ya ɗago jan idanuwan shi ya zuba wa Fahad. Wanda ya sa Fahad saurin kau da kanshi domin ko shi namiji ba zai iya jurar kallon idanun AK a cikin wannan hali ba. Fahad, ina so ka dube ni, don Allah mai na rasa a jikina, a halitta na mai yasa ba ta so na. Ya faɗa yana jijjiga kafaɗar Fahad da ƙarfi wanda Fahad ya kusan faɗuwa. Cikin tsoron yanayin nashi, Fahad ya kama shi ya zaunar da shi kan kujera.
Gaban ƙaramin firij ɗin da ke ofis ɗin Fahad ya nufa ya ɗauko mai gorar ruwa ya miƙa masa. Please sha wannan, idan ka ji relief sai mu yi magana. Don Allah ka bi komi a sannu please. Fahad ya faɗa mai yana miƙo mai gorar ruwan. Da sauri ya amsa ya kafa kanshi a kai bayan ya ɓalla murfin, jinsa yake kamar ya shanye dukkan ruwan da ke garin. Sabida wata irin bushewa da maƙoshinsa ya yi. Ko abin da Mamsi ta yi mai bai ji tashin hankali kamar wanda wannan yarinyar ta yi masa ba. Domin yana jin ita ce rayuwarsa, son ta ne ajalin shi, idan ba ta karɓi tayin soyayyar shi ba. Tas ya shanye ruwan yana mayar da numfashi kafin zufa ta fara karyo mai. Duk da uban sanyin na'urar AC'n da ke cikin ofis ɗin. Har yanzu Fahad yana gabansa a tsaye, sai da ya mayar da numfashi sannan ya dube shi. Ina son ka bi komai a sannu, su mata 'yan haƙuri ne. Kafin nan ina son na ji wannan wace 'yar baiwa ce wacce ta yi wa mata dubu miliyan ƙwacen samun santalelen matashin tauraro mai tashe. Fahad ya faɗa yana sakin murmushi. Ɗago da manyan daradaran idanuwan shi waɗanda suka kuma girma ya zuba wa Fahad. Ba ni da natsuwar binta a sannu, wallahi sai ta so ni dole. Mai ma na yi mata da za ta zaɓi gasa min aya a tafin hannuna? Wallahi idan ba ta so ni ba zan ɗauke ta na gudu da ita. Haba Aliyu, Fahad ya yi saurin dakatar da shi. Mai yasa kake son yi ma soyayyarka kutse? Na ce ka bi komai a sannu. Shin ita ɗin wace kuma waye ubanta? Fahad ya faɗa cikin ɓacin rai na yadda ya ga ɗan uwan nashi na ƙoƙarin shiga wani hali a kanta. Ba kowa ba ce, ba 'yar kowa ba ce, ƙarewa ma ta fito daga cikin kalar da na fi tsana a da, wato baƙar fata. Ta sauyan ra'ayina, zuwan ta rayuwa ya sauyan ƙudurina. Ina mata son da bana wa kaina, na so ta, na so ta. Amma ta dubi ƙwayar idanuwana ta ce ba ta so na, duk akan kuskuren da na yi mata akan rashin sani. Tas ya kwashe komi na haɗuwar shi da Faltum ya gaya wa Fahad. Tun asali AK baya da munafurci, shi ya sa hatta daga sanda ya watsa mata ruwa a jikinta har sanda Bash ya kawo mai ita, sai da ya zayyane wa Fahad, har zuwa yau da suka rabu ya ƙare yana mai tsare Fahad da idanuwan shi. Murmushi Fahad ya mai sauti kafin ya samo kujera ya zauna yana fuskantar AK. Aliyu, ka yi kuskure, shin kai baka da masaniya akan duk abin da ka fi ƙarfi yana iya zuwa ya fi ƙarfinka a rayuwa? Ka manta furucinka akan baƙar fata? Ni wallahi da na ganka a cikin wannan mugun halin na ɗauka wata baturiyar ka samo 'yar wani ƙusan mai kuɗin. Ashe kuma baƙar fata da ka raina ma hankali a kanta ka ɓige, har kake neman halaka kanka a banza. Haɗa ran shi ya kamar bai taɓa dariya ba. Ka ga Fahad, ban son rashin mutunci, mafita nake nema, ko wallahi na sace ta na gudu da ita. Ya faɗa cikin serious. Ka bar ni don Allah na yi dariya, yau na gode wa Allah da ya nunan wannan lokaci. Ali ke neman baƙar fata ido rufe, a kanta zai mutu. Lalle Allah shi ne mabuwayi, ka ga fa wannan ma ishara ce gare ka kuma izina. Ka manta furucinka? Allah baka fara ko mayya ce, kai da baƙar fata sai harara. Fahad ya faɗa yana dariya kamar wani zararre yau ran shi fes. Kai fa cewa kai soyayya ma ba ta gabanka, ba ka ga macen da za ka zauna kana ɓata lokaci kanta ba. Wayyo daɗina da gobe saurin zuwa. Fahad ya faɗa yana ƙyaƙyacewa da dariya, wacce ta ƙular da AK over. Ya manta rabon da ya sha sigari, amma wannan tashin hankalin ya sa ya miƙe zai fita ya nemo ta a waje, domin ya ɗan zuƙa ko za ta wanke mai takaicin Fahad, Faltum da kuma Mamsi. Da sauri ya miƙe zai fita, Fahad ya damƙo shi. Dakata Aliyu, ka bari na gama dariyar, zan sama maka mafita. Ina sam bai kula Fahad ba, wani irin haushinsa yake ji. Doke shi yayi ya fice yana haɗa hanya. Kai tsaye motar shi ya shiga ya bar asibitin. Da kallon tausayi Fahad ya bi shi, amma ƙasar ran shi ya ji daɗin yadda Allah ya jarabci Alin. Wanda yake kyautata zaton yarinyar ma ba 'yar kowa ba ce, ga ta baƙar fata. Kai ya ji daɗin wannan abu, domin ko gaba wani ya ji wannan labarin na Ali ya daina taƙama da cika baki akan abin da ba shi da tabbas akan kasancewar shi da shi. Komawa ofis ɗin shi ya ransa fes yana masa addu'a Allah ya shawo kansa. Don gwara ya auren, ai kowa ya fi son ya yi auren.
A bakin wani shago ya yi fakin, ya fita ya amso kwalin sigari ya bar wajen kai tsaye gidansu ya nufa. Yana buga uban hon kamar zai tarwatsa gidan. Cikin sauri masu gadi suka buɗe mai ya shigar da motar. Bai gyara fakin ba ya bar ta a nan ya fita yana haɗa hanya. Kai tsaye saman shi ya nufa ba tare da ya kalli ko saitin da su Mamsi suke zaune ba. Ƙofar ya rufe bam ya baje saman sita ya ɗauko laita ya kunna sigarin. Nan da nan ya haɗa ƙaramin hazo cikin fili yake furta. Mai yasa Fatima za ki min haka? Mai na rasa? Mai yasa ba kya so na? Ya faɗa da ƙarfi yana kai wa iska naushi. Idanuwan shi sun yi jajir ga wasu manyan jijiyoyi da suka firfito mai saman kanshi. Fuskar ta yake hangowa, ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Amon muryar take mai amsa kuwwa a cikin dodon kunnen shi. Rintsa idanuwan shi ya tare da kashe sauran tabar ya take hannun shi ya kai cikin kunnuwan shi ya toshe. Taunar leɓen shi yake, zumbur kuma ya miƙe ya nufi bedroom. Alwala ya ɗauro ya zo falon ya shimfiɗa abin sallah. Jin ana kiran la'asar ya fi ƙarfin awa yana sujjada yana kuka a gaban Ubangiji. A kan Allah ya sa komai ya zo mai da sauƙi sannan ya mai tsari daga dukkan sharri. Ya idar yana sake addu'a da istighfari a kan laifukan shi. Kana ya kuma ɗaga hannun shi sama. Ya Allah don tsarkin mulkinka da ƙarfin ikonka, ka shiga lamurana ba don ni ba ka yi min maganin dukkan matsalolina. Tagumi ya zuba yana tunaninta. Tabbas wannan shi ne jarabtar Allah, Mamsi ta yi mai sihirin bin mata. Amma ƙyamar baƙar fata a jinin shi yake, tabbas Allah ne ya nuna mai ikonsa. Wani irin sahihin zazzafan zazzaɓi ne ya rufe shi, abin tausayi, a nan wajen ya haɗa kai da gwiwa yana rawar ɗari. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.